Yau Litinin 21 ga watan Agusta na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Sarfilu da kanin labarai.
To, dubban mutane da suka gudanar da zanga-zanga a babban birnin jamhuriyar Nijar a ranar Lahadi domin nuna goyon baya ga juyin mulki, yayin da shugabannin sojan ke ƙoƙarin riƙe mulki tsawon shekaru 3. Mutane biyu ne suka jakata a birnin Moscow a ranar Litinin a lokacin da tarkacin jirgin Ukraine mara matuki da sojojin saman Rasha suka lalata ya faɗa kan wani gida, a cewar gwamnatin yankin. Haka kuma za a ji cewa ƙasashen Rasha da China za su yi ƙoƙarin samun ƙarin ƙarfin siyasa, tattalin arziki a ƙasashe masu tasowa a taron kolin da za a yi Afirka ta Kudu a wannan makon.
To, kanin labaran kenan aka saurara. A cikin shirin namu na yanzu za a je wato bayanan masharhanta bayan da ECOWAS ta yi watsi da tayin wa'adin da sojojin juyin mulkin Nijar suka yi don maido da mulkin ƙasar ta farkin dimokuraɗiyya.
Ta yaya za a yi amfani da yaƙi ma a cimma wata nasara da za ta zama mai ɗorewa bayan jama'ar da suke duk haɗa a wannan wuraren suna da shakka akan manufar da ake son a cimma?
Za kuma a ji yadda wasu sabbin ministoci da aka nada a yau a Najeriya suke shirin fuskantar yi wa ƙasar hidima.
Duk wanda ya karɓi mukami na ministan tarayyar Najeriya, lalle kamar yadda shugaban kasa ya faɗa a can, ba yana wakiltar jiharsa ba ne.
Kazalika za a ji cewa wani harin kwanton bauna ya yi sanadiyar rasa rayukan wasu sojoji a Nijar. Muna kuma tafi da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Babangida Jibril ya shirya kuma zai gabatar. Sai kuma ra'ayoyin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta sakonnin imel. Amma yanzu za mu fara da shan kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Dubban mutane da suka gudanar da zanga-zanga a babban birnin jamhuriyar Nijar a Lahadin da ta gabata domin nuna goyon bayansu ga juyin mulkin da sojoji suka yi a watan da ya gabata, wanda shugabanninsu ya gargaɗin katsa London daga waje, yayin da yake ba da shawarar mika mulki a tsawon shekaru 3. Masu zanga-zanga dai sun yi tare da taken adawa ga tsohon mulkin mallaka Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS ta yammacin Afirka, wacce ke nazarin yiwuwar yunkurin soja na maido da shugaba Muhammad Bazoum kan mukaminsa idan har tattaunawar da shugabannin da suka yi juyin mulkin ta cimma ruwa. Sabbin shugabannin sojoji na ƙasar da ke yankin Sahel sun haramta zanga-zanga a hukumance, amma a aikace wasu masu goyon bayan juyin mulkin kaɗai ake halattawa yin zanga-zangar. Taro na baya-bayan nan na goyon bayan juyin mulkin ya zo ne kwana guda bayan da sabon shugaban ƙasar, Janar Abdulrahman Tiani, ya yi gargaɗin cewa kutsen da sojin ƙasashen waje suke shirin yi a Nijar ba zai zama tamkar tafiya a wurin shaƙatawa ba ne. Mutane biyu ne suka jikkata a birnin Moscow a ranar Litinin a lokacin tarkacen da jirgin Ukraine mara matuki da sojojin saman Rasha suka lalata ya fada kan wani gida, a cewar gwamnan yankin. Jami'an Rasha sun bayyana cewa Ukraine ta kaddamar da wani harin jirgin sama mara matuki da aka kai a yankunan Moscow da Kaluga. Hare-haren ta sama ya hana zirga-zirgar jiragen sama a wasu filayen tashi da saukar jiragen sama na Rasha na wani ɗan lokaci, amma daga baya aka ci gaba da gudanar da ayyukan. Kasashen Rasha da Ukraine dai sun yi amfani da jirage marasa matuƙa don tunkarar junansu tare da yin barna sakamakon tarkacin jiragen da suka faɗo. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya gode wa 'yan majalisar dokokin ƙasar Denmark a yayin da yake musu jawabi a birnin Copenhagen a yau Litinin, kwana guda bayan da Denmark da Netherlands suka sanar da baiwa sojojin Ukraine jirgin yaƙi samfurin F-16 ƙirar Amurka. Kasashen Rasha da China za su yi ƙoƙarin samun ƙarfin siyasar tattalin arziki a ƙasashe masu tasowa a taron kolin da za a Afirka ta Kudu a wannan makon. Shugaban ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen BRICS na Brazil da Rasha da India da China da kuma Afirka ta Kudu za su yi taruka na kwanaki 3 a birnin Johannesburg. Firaministan ƙasar China Xi Jinping na halartar taron domin jaddada burin diflomasiyya da ƙasarsa ta zuba a cikin ƙungiyar a matsayin wata hanya ta cimma burinta. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai bayyana ta wani hoton bidiyo bayan da ya gaza yin tafiya zuwa Afirka ta Kudu sakamakon sammacin kame shi da kotun ƙasa da ƙasa ta yi masa.
To, nan ba da jimawa ba Sarfilu zai sake dawowa da karanto sauran labaran. Amma kafin nan za mu kawo muku rahotonmu na farko.
Ƙungiyar ECOWAS ta yi watsi da shirin miƙa mulki a shekaru 3 da sojojin Nijar suka ɗiba wa kansu. Daga Abuja, Hassan Maina Kaina ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ƙungiyar ta ECOWAS ta ce samsam ba zai yiwu ba wa'adin shekaru 3 da sojojin Nijar suka ɗiba na sake mai da ƙasar bisa tsarin dimokuraɗiyya. Kwamishinan siyasa da tsaro na ECOWAS, Ambassador Dr. Abdul Fattah Musa, ya yi ƙarin bayani.
Niger had a new constitution in 2010. It was revised in 2017.
Jamhuriyar Nijar ta yi sabon kundin tsarin mulki a shekarar 2010. An sake yin bitarsa a shekarar 2017. Wani irin gagarumin sauyi kake buƙata a cikin shugabanci da za ka buƙaci kankan madafun iko har na shekaru 3? Sojojin juyin mulkin a Nijar fa tamkar suna gaya wa ECOWAS ne cewa mu yi duk abin da za mu yi. A wasu ƙasashen Afirka ta Yamma da ke ƙarƙashin mulkin soja sun ma yi shekaru 3, amma har yanzu suna hankoran neman ƙarin watanni 18. Ko zababben shugaban ƙasa a Najeriya fa, wa'adin mulkinsa shekaru 4 ne. Saboda haka wani halacci sojojin Nijar ke da shi na son yin mulki har shekaru 3? Mun san kuma ba a nan za a tsaya ba. Wannan kwara-kwara ba zai yiwu ba. Saboda haka ECOWAS na son dole ne a sake maido da Nijar bisa tsarin doka. Wannan shine matsayinmu.
And that is our position.
A ba dai sojojin Nijar ɗin nan ba su ma ba da kafar yin magana da ku ba. Amma yanzu ga har ma suna sauraron ku. Har ma sun ayyana mai da ƙasar bisa doron tsarin mulki cikin shekaru 3. Shin wannan bai wadatar da ku ba?
With these unilateral actions, without consultations.
Ɗaukar irin wannan mataki na gaban kai babu tuntuɓa na nuna ba su da aniyar maido da tsarin mulki a gajeren lokaci. Shin ya kamata yanzu sojojin nan na Nijar su ce suna buƙatar shekaru 3? Da wace irin hujja kuma a wanne dalili? Kama karya kenan. Wannan takalar faɗa ne. Tamkar suna gaya mana mu yi duk abin da za mu yi ne. Mu a ECOWAS muna faɗa wa sojojin Nijar ba zai wuce duk abin da suka ga dama ba. Domin jamhuriyar Nijar ta sanya hannu a kan yarjejeniyar ECOWAS, kuma dole a kare kana a mutunta waɗannan yarjejeniyoyi.
Protocols must be enforced.
Kalaman kwamishinan harkokin siyasa da tsaro na ECOWAS, Ambassador Dr. Abdul Fattah Musa. Farfesa Faruk Bibi Faruk masanin kimiyyar siyasa ne a Jami'ar Abuja.
Matakan da ake ɗauka na ECOWAS a kan Nijar, mutanen cikin Nijar ba su karɓe shi ba, ko ba san shi suke ba, ko ba su yarda da shi ba. Haka mutanen da suke da bodoji da Nijar kama su Najeriya, mutane a ƙasa ba su karɓe shi ba, ba ƙaunatarsa suke ba. To ta yaya za a yi amfani da yaƙi ma a cimma wata nasara da za ta zama mai ɗorewa bayan jama'ar da suke duk haɗa a wannan wuraren suna da shakka akan manufar da ake son a cimma? A ƙarshe, idan ECOWAS da take ta abin nan kamar dole sai ta yi amfani da soja ta cimma wannan buƙata, to ko da ta shiga da soja sai dai ta samu buƙata ɗaya, wato ƙasar Nijar ta farraka, ƙasar Najeriya ma musamman ita ma ta farraka.
Farfesa Faruk Bibi Faruk, Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To an gaishe ka, Malam Hassan Kaina. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC kai tsaye. Yanzu ga Sarfilu da sauran labaran duniya.
Wani jami'in bayar da agaji na duniya ya buƙaci ƙasashen duniya da samar da ƙarin kuɗaɗe don taimaka mutanen Sudan da suka makale a wata watanni ana gwabza faɗa tsakanin janar-janar a ƙasar a kudancin Afirka. Jagan Chapagain, babban sakataren ƙungiyar agaji ta Red Cross da Red Crescent ta ƙasa da ƙasa, ya shaida kamfanin dillancin labarai na Associated Press jiya Lahadi cewa ƙungiyoyin sun samu kashi 7% kawai na dala miliyan 45 da suka nemi taimakon waɗanda ke cikin ƙasar Sudan. Ya yi kira ga ƙasashen duniya da su nuna goyon baya ga al'ummar Sudan kamar yadda suka yi a lokacin da suka yi gaggawar taimaka waɗanda suke tserewa daga mamayar da Rasha ta Ukraine a bara. Sudan ta fada cikin rudani a cikin watan Afrilu lokacin da rikici ya barke tsakanin sojoji da karin sa kai na RSF. Kasashe a duk duniya na ƙoƙarin tabbatar da suna da isasshen shinkafa bayan da ƙasar India ta rage yawan kayan abincin da take fitarwa duniya da kusan kashi 5%. Dama dai ana fuskantar barazanar fuskantar ƙarancin abinci a duniya tun bayan da Rasha ta fice daga yarjejeniyar baiwa Ukraine damar fitar da alkama zuwa ƙasashen waje.
Haka ma yanayi na El Nino na kawo cikas ga noman shinkafa. Yanzu farashin shinkafa ya tashin gwauron zabi, kuma hakan na jefa masu rauni a wasu ƙasashe matalauta cikin haɗari. Farashin shinkafar Vietnam, alal misali, ya kai na sama da shekaru 15. Tun ma kafin takunkumin na India, ƙasashe sun riga sun fara sayan shinkafa cikin hazaƙa a tsammanin ƙarancin abinci daga baya lokacin da El Nino ya afkawa. Yana haifar da ɓarewar wadata da hawa farashin kayayyaki. Daga ƙarshe, a yau Litinin hukumomin Isra'ila sun ce wani da ake zargin Falastine ne ya kai hari ya kashe wata mata tare da raunata wani mutum a yankin yammacin gabar kogin Jordan da ta mamaye. Rundunar sojin Isra'ila ta ce an yi harbe-harbe ne a kusa da birnin Hebron, kuma an harbo su ne daga wata mota da ke wucewa. Rundunar sojin ta ce dakarun tana ci gaba da neman waɗanda ake zargi da kafa shingayen bincike a yankin. Harin na ranar Litinin ya biyo bayan harbin da aka yi wa wasu 'yan Isra'ilawa biyu a ranar Asabar a yammacin kogin Jordan.
Sarfilu Hashim Gumel kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma za mu sake waiwayar rahotanninmu. A yau shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar da majalisar ministoci da za su taya shi gudanar da ayyukan ƙasa. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Umar Faruk Musa ya haɗa mana.
Muryoyin wasu sababbin ministoci kenan a lokacin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana rantsar da su a fadar gwamnati a gabansa. Shugaba Tinubu, bayan yadda ya rantsar da su ko ya kaddamar da majalisar ministoci ta gwamnatinsa, ya yi kira ga ministocin cewa su riƙe amana, su san cewar 'yan Najeriya da duniya baki ɗaya an sa ido a kansu a ga irin rawar da za su taka domin tabbatar da an kawo sabon fatar da ya ta yin ikirari a lokacin da yana kamfe kafin a zaɓe shi. Ya kuma kwatanta musu cewar su wakilan tarayyar Najeriya ne, ba wani ɓangare ko waɗansu jihohi ba.
Minister of Federal Republic you are, not minister of a region or minister of a particular state.
Bayan kammala buki na rantsarwar, na tuntuɓi Alhaji Ahmed Uba Mai Gari, wanda shine sabon minista mai kula da ayyukan bunƙasa ƙarafa na ƙasa, domin jin yadda ya ɗauki wannan nauyin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗora masu.
Duk wanda ya karɓi mukami na ministan tarayyar Najeriya, lalle kamar yadda shugaban kasa ya faɗa a can, ba yana wakiltan jiharsa ba ne ko yana wakiltan kabilarsa. Idan aiki za a yi wa ƙasa, to dole sai ka rabu da wayannan matakai. Ka bar jiha, ka bar yanki, ka bar kabila, ka rungumi ƙasa domin a ciyar da ƙasa gaba.
Me ake fatar a gani sabo a wannan ma'aikatar da aka baka da irin aikin ci gaba ko raya al'umma da za ku gabatar ko za ku gudanar a gurin?
Wannan yana cikin wurare da al'umman Najeriya ya kamata su mai da hankali, domin kusan shekaru 60 kenan da ake kan dogaro ga hanya guda ɗaya tilo na samun kuɗin shiga, wato man fetur da gas. Ko gas ɗin ma ba aiki sosai aka yi akai ba. To wannan alama ne na cewa an samu ƙwararru wadda za su farfado da tattalin arzikin Najeriya insha Allah.
Haka kuma Barista Bello Goronyo, ministan ma'aikatar ruwa ta Najeriya, ya yi min tsokaci akan yadda ya ɗauki wannan nauyin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗora masu.
To a matsayina na wanda shugaban ƙasa ya ɗora ma wannan aiki, na ɗauke shi a matsayin jan aiki wanda dole sai na jajirce kuma na iya kai na domin in tabbatar da cewa na ba da gudunmuwa da ta dace domin ƙasarmu ta ci gaba, domin mu hidda kanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu daga cikin matsaloli da ake fuskanta a halin yanzu. Ɗauki cewa wannan abu mai sauƙi ba ne, na ɗauke shi abu ne wanda yake babba ne, kuma da yarda Allah da addu'o'i da al'umma Najeriya suke yi, insha Allahu za mu ci nasarar wannan tafiya kuma za a samu Mafita da yadda Allah.
Yanzu babban aiki da ke gaban shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na tabbatar da cewa waɗansu sababbin ma'aikatu da aka ƙirƙiro ko kuma aka raba su, za a samu musu wurin aiki nan take domin su fara gudanarwa ayyukan da ake fatar ƙasa na neman su yi masu, a daidai wannan lokaci da ya ce shi kansa cewa ana buƙatar kowane ɗan ƙasa ya ɗora ɗamara domin tabbatar da an doshi matsalolin da ke neman durƙusa da Najeriya. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
Ta gaida mu Umar Faruk Musa. Yan sai Nijar. A jamhuriyar Nijar, wani harin ta'addanci da aka kai a ƙauyukan Tilaberi ya yi sanadin rasuwar jami'an tsaro da dama lokacin da suke ƙoƙarin kwato dabbobin da maharan suka sace a karkarar Anzuru. Kawo yanzu hukumomi ba su yi bayani akan wannan al'amari ba, amma wasu majiyoyi na cewa an hallaka 'yan ta'adda da dama. Ga Sule Mumuni Barma ta ci gaban rahoton.
Dimbin 'yan bindiga da ke kan babura ne suka afkawa garuruwan da suka hada da Duku Sarahu da Duku Makani da Duku Kwaratagi na karkarar Anzuru a yammacin jiya Lahadi a ƙoƙarin su na kore ilahirin garken bisashen jama'a. Sanar da jami'an tsaro ke da wuya suka bi sawun 'yan bindigar domin kwato dabbobin da suka sata. Sai dai kuma askarawan na Nijar sun yi kicibisu da su a wani wurin da suka musu kwanton bauna, inda aka ɗauki lokaci mai tsawo ana gumurzu. Yunkurin jin ta bakin shugaban da'irar Anzuru ya cutura domin wayarsa a kashe. To amma alkalaman kafar labaran al'amuran tsaro ta Info Militaire na cewa jami'an tsaron Garde Nationale 10 ne suka kwanta dama, wasu huɗu suka ji rauni sanadiyar wannan al'amari, yayin da suka yi nasarar kwato dabbobin da aka sace tare da karkashe ɗimbin 'yan ta'addan da kawo yanzu ba bayyana adadinsu ba. Ƙungiyoyin ta'addancin yankin Sahel da ke da sansani a wasu sassan ƙasashen Mali da Burkina Faso sun zazafa kai hare-hare a 'yan kwanakin nan a jihar Tilaberi, abin da wasu ke alakantawa da matakin janye jami'an tsaro daga sassan jihar don ƙarfafa matakan tsaro a birnin Yamai, sakamakon barazanar amfani da ƙarfin sojan da ƙungiyar sai da yawo ta ayyana a rikicin siyasar da ya biyo bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023. Kwada yake wasu 'yan Nijar na fassara wannan yanayi na taɓarɓarewar tsaro a matsayin wani makircin da suke zargin Faransa da kullawa don ɓata sunan majalisar soja ta CNSP a idon 'yan ƙasa. Shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix, Nasiru Saidu, wanne ya nuna damuwa da abubuwan da ke faruwa, na mai shawartar mahukunta da al'umma kan maganar haɗa kai.
Abin da muke tambaya ga ma'aikanta na soji su ne su ƙara ƙarfafa tsaro, su ƙara ɗarme ɗamara ta ceton ƙasa, su ƙara ɗarme ɗamara ta kare iyakokinmu da ta'addanci. Su kuma talakawa su tabbatar da irin wanga abu ko alama kai ya sarar da su ga kawo goyon baya ga mahukumta wanga na soji, abu ne wanda zai wuce insha Allah. Amma ana nema a samu ɓaraka ne tsakanin talakawa da hukumomi, shisa ake kawo waɗanga hare-hare.
A wani labarin da ke da nasaba da dambarwar siyasar da ake ciki a jamhuriyar Nijar, majalisar soja ta CNSP ta musanta labarin da ke cewa ta buƙaci ECOWAS ta shigar da tsohon shugaban Nijar Issoufou Mahamadou a jerin waɗanda za a tantauna da su a zaman sulhun da aka sa gaba. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Sule Mumuni Barma, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku jama'a kiranmu nake bisa da.
Masu sauraron, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar ɗan Adam. A shirin namu na wannan mako za ku ji tattaunawar da wakiliyanmu Madina Dauda ta yi da wani ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Misau da Damban a jihar Bauchi, Aliyu Baffa Misau, dangane da batun ƙarin kuɗin makarantu da wasu makarantu a Najeriya suka fara yi, lamarin da kuma ya haifar da kace na ce, musamman ma daga ɓangaren iyaye da kuma ɗalibai. Ba tare da na ja ku da nisa ba, ga Madina Dauda tare da bakon namu.
A yayin da ake ci gaba da taɓarɓarewar tsadar rayuwa a ƙasar, wasu cibiyoyin ilimi sun sanar da ƙarin kuɗin makaranta, yayin da wasu ke shirin yin haka domin tunkarar illar cire tallafin man fetur. Wannan mataki ya jefa yawa-yawan iyaye cikin zulumi a yayin da ake dab da komawa makarantun firamare da sakandare a watan Satumban nan mai kamawa.
Wannan ne ya sa ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Misau da Damban a jihar Bauchi, Aliyu Baffa Misau, kawo ƙuduri a zauren majalisar wakilai da ke cewa a soke duk wani batu na biyan kuɗin makaranta a ƙasar baki ɗaya. A wata hira ta musamman da Muryar Amurka, Honorable Baffa Misau ya yi bayanin hujjojin da ya sa ya kawo wannan ƙudurin.
Da farko zan gode Allah cewar ni biya na aka ne. Lokacin da nake primary school, duk wani ɗawainiya ta primary school, karamar hukuma ta Local Education Authority na ita ta ɗauki nauyi. Lokacin da na zo zan yi secondary school, a nan aka sake ɗaukan nauyi na. Na tafi secondary school ne karatu, aka ban ɗakin kwana, aka ban katifa, aka ban kujera, aka ban littafi, ban biya kuɗin makaranta ba. Na tafi jami'a Ahmadu Bello University Zaria, aka ban ɗaki, aka ban accommodation, aka ban scholarship ₦750. A ciki nake iya biyan dukkan ɗawainiyata. Lokacin da na tafi bautar ƙasa, an tallafa mu. Kafin na gama bautar ƙasa, na samu aiki a guri uku ko huɗu. Ashe ni al'umma ita ta koyar da ni, al'umma da gwamnati su suka rene. To ina yau in an ce za a tsawwala a abina. Na fito daga jihar Bauchi. Jihar Bauchi tana ɗaya daga cikin jihohi da suke da out of school children. Mu ne na farko a Najeriya da yara ba sa zuwa makaranta. Ba don komai ba saboda talauci, saboda abin ya faɗu. Sai a ce kuma yau ɗan abin ma da gwamnatin tarayyar take yi na ₦45,000, ta rufe ido ta ce kawai amma mai da shi 100,000. Yanzu ku duba jama'a, yau wani abu ne mutane suke cikin hayyacinsu? Babu wanda yake ganin hannunsa ko bayan hannun shi. Ƙasa ta ruɗe, tattalin arzikin ya kwaci ɗe, yallaɓai, ba abin da yake da sauƙi. To yau a yau ɗin kuma a ce ɗan talaka wadda dama unity schools akan ɗauki waɗanda suke da ilimi ne a kai su unity schools. Sai ya kasance yau masu ilimin da aka ware a primary schools din yau ba za su yi zuwa unity schools ba. Fi sabilillahi, wannan yayi ƙarin bai ba.
Wannan batu da ka taɓo, Honorable, batu ne gaskiyar magana da yake damun al'umma, musamman a yanzu. Cewa akasarin ire-iren masu wannan shugabanci ko suke riƙe da madafun iko a ƙasar nan, kamar yadda ka yi bayani, gwamnati ce ta yi musu kome na ilimi a da, yanzu suke riƙe da madafun ikon. Ina gizo ke saƙan ne da su ba za su iya tuna abin da aka yi a baya ba na su kyautata wa sha'anin ilimin kamar yadda aka koyar da su?
Kowa da irin nashi tunani. Tunaninsu shine mun haye ko kuma na haye ko kuma ya haye, saboda haka ai ba ruwansa da ƙasa. Amma fa shi ɗin ma yanzu da yake wannan kujerar, ai yana cin ɗan karen wahala. Yanzu yau in ɗansa yana jami'a, mu ɗauka Base University ko Nile ko Skyline University, in kana da ɗa ƙwaya ɗaya sai ka biya miliyan 2 zuwa 3 tushen fiye ɗin shi. In yau za ka yana da 'ya'ya biyar, kana maganin miliyan 15. Bai kamata a ce mu hau saman ko mu ɗauke kurangar da na ƙasan mu za su taka matakalar su iso ba, bai yi ba. Ina jawo hankalin shugabanni kan cewar su ji tsoron Allah, sa ilimin nan a gabatin da mu kyauta aka ba mu. Duk 'yan shekaru na an ba mu ilimin nan kyauta. Bai kamata mu uzurta ko kuma na ƙasa da mu talakawa. Mai yiwa akwai 'ya'yanmu, 'ya'yan misali nake faɗa, 'ya'yanmu, 'ya'yan abokanmu da muka yi primary school wanda ba su je gaba ba, yau ba za su iya biyan kuɗin ma ordinary ta secondary school ɗin ba, ballantana ka ce za su. Yau in za a rubuta waye ko ne ko, wallahi ba a iya biyan kuɗin. Za ka ga ana wahala, sai ga mutane shi yasa ake samun yaran ba sa iya zuwa makaranta. Wannan matsalar dole hukuma ta duba ta gani. Kuma kamar yadda muka ba da wannan ƙuduri, za mu yi tashin tsaye, bari ma in faɗa, za mu yi tsayuwar alifi akan lallai wannan dokar sai an sama mata abin. Da lokacin ai daga su Namibia, su South Africa ake kawo 'ya'yan ƙasar waje unity colleges ɗin nan su zo su yi karatu. A yanzu wannan damar da za mu sa 'ya'yan mu su yi karatu ba ma 'yan ƙasar waje ba muke so mu toshe, ya za a yi haka? Kuma in an yi wani ɗin ma, bari in faɗa maka mummunan abu, sai an nemo extra lesson teacher a gida yana koyarwa yaran nan. Ina gurbin ilimin yake? Ya lalace, ya gurɓace. A gaskiya za mu tsaya a kai akan cewa mun yi wannan, kuma za mu bi shi sau da ƙafa. Alhamdulillahi, akwai mutanen da muka san suke da irin wannan aƙidar a majalisar a yanzu, za mu sa su a gaba. Sai an sama wa talaka gurbi na ilimi da ilimi da ya yaƙi ya jahilci. Kana talaka kuma duk da jahilci a abin ya yawa, ciwon mahaukaci.
Honorable, baka ganin laifin kila ba za a ce na gwamnati ba ne kaɗai, tunda ai akwai wasu jihohi da suka ce eh, sun yadda makarantun firamare zuwa sakandare zama kyauta, kuma duk Iyaye da ba su kai 'ya'yansu makaranta ba suna iya gurfanar da su gaban hukuma a hukunta su. To ina kake ganin an samu rashin tafiyar da mulkin yadda ya kamata da zai sa kowa ya samu irin wannan ilimin da kake faɗi?
Masu sauraro, a nan ne kuma shirin namu na wannan mako zai daga aya. A madadin wakiliyanmu Madina Dauda daga birnin Abuja da kuma jami'a da ta ba da umarni da daidaita shirin, Julie Leather Gresham, naku Baban Ya Jibrin ke cewa a huta lafiya, sai wani makon.
Da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa.